To masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sa'ar sake saduwa a cikin wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole, shiri da ke zuwa muku da abubuwan da ke faruwa a kasuwanninmu na ƙasashen Afirka. Kuma yau ma mun ƙara dawowa jihar Kaduna a cikin wannan shiri. Idan ba ku manta ba, wancan karan a jihar Kaduna mun je kasuwar Fanteka, amma Fantekar tsohuwa. To akwai kuma sabuwar Fanteka wanda dukkaninsu a Kaduna suke, amma kowace abin da ake yi a wurin daban, kuma suna da tazara matuƙa. A yau muna kasuwar Fanteka sabuwa, kuma gashi na zaga na ga abubuwa tun daga wurin da ake sai da tsaffin tayoyi da sababbin tayoyi da abin da ake cewa rimarimai, karfan da ake makala a jikin taya da wheel cover da sauran abubuwa da yawa a cikin wannan kasuwa. Amma ga PRO ko mai magana da yawun ƙungiyar 'yan kasuwan ta wannan sabuwar kasuwar Fanteka. A ran kai masu sauraro su ji sunanka.
Sunana Muhammadu Nasiru Isyaku, ni ne PRO na sabuwar Fanteka.
Yaya yanayin wannan kasuwa taku?
To kasuwa alhamdulillah, kaya dai muna nan muna sayar duk abin da ake sayarwa na mota, kama daga injin complete mota gaba ɗaya, karafunan tan an sassare an cire, da tayoyi da rumarumai da wulkoba da tube da taya, duka akwai shi a Fanteka, kuma duk akwai masu hidima a kansa.
Wato duk wani ɓangare na mota dai akwai anan?
Eh, duk abin da yake take cikin mota akwai shi a nan.
Amma ana samun mota su fitan da guda?
Ana samu, in mun siyo tsohuwa za mu yanka, ka gani kana so za mu ciniki da kai mu siyar maka.
Wato an siyo ta yayyanka ake?
Akwai wanda ake yankawa, kowa ya ɗauki abin da yake so, masu siyan taya, waya, rim, wulkoba, seat, injina da gearbox, duka kowanne da layinsa.
Yanzu kenan idan mutum motar shi ta lalace ya zo garin Kaduna, babu inda zai samu wasu sassan mota an ba nan ba?
Duk abin da ka zo nema insha Allah za ka samu, da kanikawan ma da suke gyara duk muna da su a nan gurin.
Ya yanayin kasuwa yanzu, musamman ganin cewa yanzu ana kuka na tsananin kuɗi ga tashin kayayyaki?
To kasuwa alhamdulillah, kaya sun daga kuma babu kuɗi a hannun mutane.
To muna godiya. A gani yanzu a wani shago, wato shago ne idan tayan mota ana so a mata kwalliya, akwai abin da ake sakawa a jiki ana ce mai wheel cover. Malam, menene sunanka?
Sunana Lukman Adamu Giyasun.
Me da me kuke sayawa a wannan shagon?
Muna sai da wheel cover a nan, muna gyaran glass, muna kuma sa tinted a jikin moto don ƙara wa moto kwalliya haka da sauransu.
Gyaran gilas kamar yaya?
Wato idan glass ya tsage haka, idan bai kai abun bai munin da za a canza ba, sai a gyara shi, a ɗinke shi ya koma ba a ganin sa sosai, kuma ba zai ci gaba ba insha Allah.
Ɗinki he ka ce riga?
Eh, haka ake kiran abun.
Da me ake ɗinkewa?
Eh, chemical ne wanda ana zuwa mana da shi daga Turai ne, da shi ake amfani ake aikin.
To shi wannan murfin tayar motar da kuke kira wheel cover da turanci, shi kuma ya yake?
Shi kuma wheel cover karan mota ne wanda yake zuwa da zallan ƙarfe wanda ba da rim ba ake amfani da shi saboda ya kara wa moto kwalliya da sauransu.
Yanzu misali da za a ce farashin kamar wannan ƙwaya hudun da nake iya gani na Honda, wannan zai kai nawa?
Eh, wannan akwai 8,000, wancan kuma muna saida shi 13,000 ne, wannan kuma 12,000.
To na ga guda huɗu aka daura, idan kuma ƙwaya ɗaya ne a mota ta ya faɗi fa?
Eh, ya danganci yanayin wanda ka zo buƙata, amma ana warewa ko ɗaya ne kake buƙata a baka insha Allah.
Wannan na 8,000 ɗin kafin yanzu yakan kai nawa?
Da wannan na 8,000 ɗin abin da muke saida shi 4,500, 4,000.
Ya ninka kenan.
Ya ninka sosai, dan ma dai muna ɗan rage wasu abubuwa ne, amma in za mu ba abin a yadda muke samu ne zai iya kai na takwas ɗin nan ma zai kai 10,000.
To ya za ka haɗa cinikin da da na yanzu?
Eh to alhamdulillahi dai, amma gaskiya abubuwa dai sai a hankali a bisa daɗi gaskiya.
To ina godiya ƙwarai, Allah saka alheri.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.